وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. آلله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها. أإله مع الله؟ بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا. أإله مع الله؟ بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض. أإله مع الله؟ قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته. أإله مع الله؟ تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض. أإله مع الله؟ قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ya tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya kawo wannan lokaci mai mahimmanci, lokaci mai tsada, wato lokacin da ake aiki na wato fassara littafinsa mai tsarki, littafin sa mai alfarma, wato Alƙur'ani mai girma. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah madaukakin sarki ya ce, "Wa ma taqarraba ilayya abdi shay'un ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi." Bawa na ba zai zama kusa ba da abin da yake aikatawa, kuma lokacin da yake aikata abin da na wajabta masa. Wato Allah ya ce, idan bawa yana aikata abin da Allah ya wajabta masa, kamar sallah da muke yanzu, to ya fi kusa da shi. Sai ya ce, "Wa ma taqarraba ilayya abdi shay'un ahabba ilayya, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu." Bawa ba zai gushe ba yana matsowa kusa da ni, yana matsowa kusa da ni yayin da yake aikata wato abubuwan da suke bayan na farilla. Da sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan mutum yana aikata abubuwan da yake na nafila bayan na farilla, to zai dinga matsowa kusa da ni, yana matsowa. Wala in ahbabtuhu, idan har Allah ya sa na so ku bawa, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, to zan zama jinsa da yake ji da shi. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, zan zama ganinsa da yake gani da shi. Wa yadahu allati yabtishu biha, zan zama hannunsa da yake ɗauka. Wa rijlahu allati yamshi biha, zan zama hannunsa da yake tafiya, takamarsa da yake tafiya. Wato ma'ana zan tsare masa jinsa da ganinsa da hannunsa da ƙafafunsa. Zan tsare masa jinsa, zai zama mai sauraron alkhairi kawai, ko mai sauraron. Zan tsare masa ganinsa, ta yadda ganin zai zama yana kallon abubuwa ta fuskar fahimta ko basira. Sannan kuma zai kyamaci abu. Sannan bayan wannan kuma hannunsa ba zai taɓa abin da bai kamata ya taɓa. Haka kuma ƙafarsa ba za ta shiga inda bai kamata shiga ba. Sai ce wala in sa'alani, hakika idan bawa ya sa shi, sai ya roƙe ni wani abu, la u'tiyannahu, zan ba shi wannan abu. Tabbas zan ba shi duk abin da ya roƙa. Idan har mutum ya sa'a na so shi, duk abin da yake roƙo zan ba shi. Wala in ista'azani, kuma idan ya nemi kariya ta, ya nemi kare shi daga ko wani abu da yake tsoro, zan kare shi, ba zan bari abin ya cutar da shi. Wato zan kare shi daga abin da yake tsoro kada ya cutar da shi. Saboda haka aiki irin wannan wa yastadillu Ibn Abbas radiyallahu anhu to be among the ones that was making the tafsir of those who are the verse. But there is a hadith of the Prophet who said that my servant will be closest to me the time is using the followers what or then the of him Which I have assigned on him as a supporting act, he will be in the closest position to me, that is, in the closer to me. And that my servant will continue to come closer to me, bringing himself nearer to me when he is doing his supererogatory acts, nawafil, and that will lead him to the position of my friend that I will honor and love. If I like to, but I will be the hearing on which he used to hear with. I will be his sight on which he used to see with. I will be the hands with which he used to carry the load. Not only that, I will equally be his legs. This shows that Allah will protect his thigh for him from seeing what is good and as well from seeing what is not good. Protect his hearing from what is not allowed. Not only that, Allah will protect his hands from touching what is not allowed. Make him aware with has no touching. Allah Ta'ala promised this through this hadith. And indeed, Allah said in the hadith, ولئن سألني if the Prophet asks me something, I will definitely give him whatever I will accept. ولئن استعاذني, and if he seeks my protection, لأعيذنه, I will definitely protect him. I will make sure I make him my protection. So we thank Allah Ta'ala for continue to be ya ba mu iko ci gaba da gudanar da na business wanda a babban masallacin na Juma'a da muke fata. Idan ba ku manta ba, a karatun baya mun karanta aya da Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamu al-khabitha minhu tunfiquna wa lastum. Wannan aya da take nuna cewa ku masu imani, ciyar da kyawawan abubuwan da kuka da kuma abin da kuka bari daga cikin ƙasa. Sannan kada ku tsaya kuna ƙoƙarin binciko munanan abubuwa daga cikin don ku ciyar da su. Alhali ku idan ba ku ko mummuna ko masara, sai dai idan kuna masu wadata, kuna ganin idanun ba sana wa alamu anna Allaha ghaniyyun hamid. Kuma ku sani lalle Allah mawadaci ne, kuma shi ɗin nan wato shi ne. Wannan ita ce aya da muka tsaya a karatun da baya, wadda take nuna cewa in za a yi kyauta ko za a yi wani alheri ko za a yi, kada mutum ya zaɓi mafi kyau ya ce shi ne. Ya nuna cewa a lokacin da muhajirai ko sahabban manzon sallallahu alaihi wasallam suka hijira ko manzon Allah ya hijira da sahabbansa, waɗanda suke hijira ɗin sun kasance su ne da masu talakawa kuma su zo da komai ba. Ansar kuma su ne masu hali. Sai zamanto manoman cikin su da suka yi kuma kowa ne na irin ɗan ciki haka, wanda ba mai kyau sosai ba, ba kowa ne ce ba a gida. Suka yi masallaci domin su ya kasance masu Sauran kuma mai kyau shi ne wanda za su yin haka. Komai wanda za su ba shi yasa aka ce wa mimma akhrajna lakum min, shi ne da da kuke shuka ake noma, ko wani abinci daga cikin abubuwan da kuke shukawa da to in za ku ciyar, ku ciyar da mai kyau. In za ku ciyar da abinci, ku ciyar da kuma kyau. Saboda haka ne ma ya zama to ake so in samu ne ya zama to wajen abinci ba a cikin nuna bambanci ba. Ya dace da shi kawai. Ne da hali ba abincin da ya dace. Kana nuna masa bambanci a wajen abinci. Malamin ta wani da aka yi da lokacin da suka fara bincike da mutane ƙalubale da yawa, amma ne da bai haka. Wani yana shan juice ne da wani musulmi da sai ce ya just buy my gin with peace. That every wato kowane ɓangare zai iya samun wannan, zai iya wanda ake nufi yana nufin cewa ba a shiga tsanani na rashin ba wanda ake so ba a yi abinci da zama shi ya komai sauƙi, kuma ya zama za a iya samun mai kyau wanda wato zai zama wani lokaci shi ma ba zai zama ya samu matsala. Shi ne Allah ya wannan magana. Wannan aya kuma mai bayanin ta Allah ya ce ba don kuka ce mun na za ku bayar kuma kada kare zama sai abin da inda aka haka za ka yi za ka ba da wani ko kai aka ba ko ka sani cewa lallai Allah cewa ne yana cikin mutane ba wai dan shi ba shi da abin da zai ba su ba ne, kuma ba dan shi ba zai iya ce da addinin sa ba ne. Dama addinin ya ƙara shi cewa ku za ku fahimta ba shi da kansa ne zai san ko ya yi shi ya sa abin da yake tafiya. Amma shi aikin da ya sa bai ba zai ce ya kasance da kansa. Saboda haka wannan ita ce ayar da muka tsaya a karatun da baya. Wannan ayar da
الشيطان يعد
yana nuna da cewa idan kuka yi zama don ya hana ku samun da aka sai nuna mana talauci ƙarara. Za ku talauci ko idan kuka taimaki bayan Allah za ku talauci. Don haka ya hana ku ciyar da dukiya don Allah ko ya hana ku taimakon bayan Allah. Wa ya'murukum bil fahsha'i, amma kuma zai dinga umartar ku da aikin sabon Allah da wajen shaye-shaye ko kuma za a ɓantar da dukiya ta ba wani amfani da zai sa ku dinga a inda bai dace ba, za a iya lalata dukiya. Inda ya dace kuma ya ba shi. Idan in za ka wani abu za ka ga sai zuciyar ka take nuna maka kai. Wannan shi ne Yake zuwa ko kuma da wanda ke so da kai mutumin shi ne. Domin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yana kada Allah ya ce kuma sai a cikin lada da kuma mai kyau kai kawai, amma cewa sai ka ga sai ka sai ka hana don abin da yake mantar da kai wani. Shi yasa ya ce ya mutu masha kuma ya mutu ya wato aiki na alfasha, wato aiki mummuna. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Cewa zai gafarta muku zunubanku a kowane wa fadla, kuma kiyama zai ba ku sakamako mai girma ko kuma a duniya. Wallahu wasi'un alim. Allah kuma mayalwaci ne mawadaci, wato yana da abin da ya wadaci kansa, shi wadatacce ne yake ba shi da buƙatar komai. Domin wannan abin da ya ce mu yi ko mu taimaka da shi ba shi kai tsaye ba, balle a ce ai Allah yana roƙo a taimake shi. Kuma alimu, shi masani ne game da abin da kuke yi. Idan kuka yi mai kyau, ba ya sani. Idan ka ba da mai kyau ma ya sani. Da haka idan ka gwargwadon abin da mutum ya yi shi ne gwargwadon sakamakon da Allah zai yi masa. Idan ya yi alheri zai ga alheri, idan bai yi alheri ba kuma zai ga. After our discussion on the verse giving out, to give out fi sabilillah, without expecting anything from the people, but from Allah subhanahu wa ta'ala, come out to work. But giving out, we should try to see that we are giving out what we are choosing the good to give out good is what is provided for us, not the bad ones or the spoiled ones. Certain food to somebody, a correct and balanced diet good to the body of that person. But if you are giving food, choose the good ones to give to us. But the one that doesn't want to reward you or to pay you back, Allah will not say that is not appropriate. So for that, Allah is telling us, please, we should try our utmost to see that we are giving from the one that Allah will love, will save us from what we have. We should not be the one that if we are to give it, we will not accept it, or we will completely reject it, or we will close our eyes before accepting it. And we should know that Allah subhanahu wa ta'ala is rich or sufficient enough to give everything to his servant. Control his followers without requiring anything from them. And he deserves praise. The next verse says, الشيطان يعدكم الفقر. Satan is always quickening your mind with poverty, reminding you that the scholars will come up ويأمركم بالفحشاء. Encouraging you to commit wrongdoings, use what you have in doing wrong, or in doing offenses, or والله يعدكم مغفرة منه. Allah is promising you His forgiveness and also His honor, that He will honor you on this earth.
He has what shows any definitely deficiency for Allah, or let someone not translate the negative aspect of isolation, because some might argue that it is because he is in a desperate need, that is why Allah is not in the ability of the Lord. Who has permission, he has things in abundance. He has knowledge of your activities. If you are doing good, he is with you, is covering what you do. يؤتي الحكمة من يشاء.
يؤتي الحكمة من يشاء، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولو الألباب.
Allah madaukakin sarki ce yu'ti hikmata man yasha. Allah yana ba da hikima ga wanda ya so, yana ba da basira ko fahimta ga wanda ya ga dama. Wato, don haka hikima ɗin nan malamai suka ce wasu ce a matakin domin abin da ya fi komai shi ne annabta ko ilimin da ake baiwa annabawa, wa risala da kuma saƙon da ake ba su da kuma shi sai su isar da saƙo. Saƙon mutum ya zama annabi, sannan a ce ya zama masani da kuma isar da saƙo. Ba sai dai kuma malamai ittifaqan sun cewa ilimi na basira wanda ake iya fahimta mai kyau, ko kuma wanda za a iya kawo tunanin da zai zama mai amfani, ko kuma wanda za a zama an yi amfani da shi wajen gudanar da wasu ayyuka da ya zama. Saboda haka hikima ne ilimi yana ba da ilimi ga wanda ya ga dama. Da cewa an zama an kitaba wal hikma. An saukar da littafi da Allah da kuma hikima, hikima da aka saukar shi ne hadisan ko ayyukan su ko bayanan su ko fahimci da suke da shi. Da shi ne hikima. Amma duka idan muka tattara kuma za mu aiki ne. Ya ce yu'ti hikmata man yasha'u, yana ba da hikimarsa ga wanda ya so daga cikin bayi. Ya kai su zama annabawa, ilimi za su zama ko kuma ya ba su ne su bi, ko su gane shari'a su bi ta, gane ɓata ɓata su ɓata. Kamar yadda muka ake addu'a a kan ba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ta ba mu ita. Nuna mana ƙarya ƙarya ce mu ta wa man yu'ta al-hikmata, duk wanda aka ba shi hikima, to an ba shi alheri mai yawa. Wanda Allah ba shi hikima, wato ba shi ilimi mai yawa, ya ba shi alheri mai yawa, ko kuma fahimtar addini. Ko fahimta ai duka ne kowanne duka za a ba. Domin wanda Allah ya ba shi alƙur'ani ya ba shi fahimtar tafsirin Qur'ani mai yawa. Kadai saboda haka Allah na ba da hikima ga wanda ya so bayansa, kuma duk wanda Allah ya ba wa hikima, hakika ya ba shi alheri mai yawa wanda ba zai mutu ba, domin zai kai shi a gidan aljanna in Allah ya so. Samun ya ake da shi. Ba Suke gane cewa ba ƙaramin alkhairi ba ne a ce Allah ya ba mutum fahimta ta gaskiya, ko kuma ya ba shi addini na gaskiya, ko kuma ya sanya ya zama wanda suke amfana da mutane. Ba wanda Allah ya ba shi ilimi ba amma ya yi amfani da shi wanda sai dai ya shirya da mutane. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya tabbatar da wannan yana cewa wa ma yadhakkaru illa ba kowa zai gane ba, sai masu hankali su za su gane, san cewa wannan abu da Allah ya ba su alheri ne mai yawa. Alheri ne mai yawa. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce, Allah is to whoever wish to be. Whoever people and those ones understanding the Quran is a hikmah from Allah. Knowledge of the Quran, hikmah from Allah. Or any beneficial knowledge is hikmah from Allah. Or a better understanding, for the best understanding of translation. So if Allah gave you such a thing, use it into only one thing. ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. Whoever is endowed with opportunity of himself among those that were given his hikmah to thank Allah subhanahu wa ta'ala, because he has been given much, he has been given much. In fact, he has been given much of what he made to their that is knowledge. Because the means knowledge. In general, so any knowledge that you receive وما يذكر إلا أولو الألباب. Nobody will understand this except those people that are wisdom. Wisdom one will understand. Bayan wannan magana, sai Allah kuma ya ce wa
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
Allah ya ce, wa ma anfaqtum min nafaqatin, ba za ku ciyar da wani abu na ciyarwa ba, aw nadartum min nadrin, ko ku yi bakancin wani abu ba. Fa inna Allah ya'lamu. Fa inna Allah ya'lamu. Allah lallai yana sane da shi. Kuka ciyar fi sabilillah, ko kuka bayar a matsayin kun yi wa Allah ibada, ko kuka bayar a matsayin bakance, abin da ka aikata saboda ka ce in Allah ya maka kaza. Wa ma lil-zalimin min ansar. Zalimai, wato ba su da wani mataimaki, ba su da wani mai taimako kiyama, ya ce Allah ya kare su, ya ƙyale su da shiga wuta, ko kuma ya kai su aljanna. Whatever you give out fi sabilillah, from what Allah has given you, Allah subhanahu wa ta'ala in the world. Your definitely pay you back. The payment Allah maɗaukin sarki ya ce, saboda haka ba wanda zai taimaki azzalumai. Azzalumai kuma su ne waɗanda kai tsaye suka ƙi kiyaye abin da aka ce su kiyaye. Sai Allah ya ce, in tubdu sadaqati fa ni'ma hi.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، ويكفر عنكم من سيئاتكم، والله بما تعملون خبير.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, in tubdu sadaqati fa ni'ma hi. Idan kuka bayar da sadaka a bayyane, in kuka bayar da sadakokinku a bayyane, sadakar da kuke yi in kuka bayar da ita a bayyane, fa ni'ma hi. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce babu damuwa, za a karɓa in kuka ba da sadaka da Allah, amma kuma ya fi da mutane su ba da nufin ya ba, kun fito fili kun ba da sadaka, ba kuna nufin da ku yi riya a gani ba, amma kun ba da shi. To haka ɗin ma ya yi, don wannan zai iya sa wasu ma su yi, ba su da aiki da kuka yi mai kyau. Saboda wannan haka ɗin ma ya yi. Tunda wasu za su iya ganin su ma su aikata. Amma shi ya ce, wa in tukhfuha, idan ba ku ba amma kuka ɓoye sadaka, ba ku bayyana ba, kuma sadaka ba, wa tu'tuha al-fuqara, kuka ba da ita ga talakawa, ba tare da kuma mutane sun sani ba, duk da cewa za a iya bayyana ba kan domin me? Domin wannan zai sa a bayan lada kuma wa yukaffir ankum sayyi'atikum. Allah zai kankare muku miyagun ayyukan. Allah kuma zai ba da labarin da zai idan mutum yana so ya yi kawai ba zai iya ɗaukar kuɗi ce ba zai iya kuma ba a sani ba kawai ya je bayar. Idan mutum ya ɓoye ba a sani ba ya yi, ya yi shi ba ya yi ba kuma ya yi ne bambanci. Sannan bayan wannan kuma wanda haƙuri da kuma zuciya kuma ana cin shi ba. Amma idan ka ɓoye bayan kuma za a kankare wannan laifin ba. Wallahu bima ta'maluna khabir. Kuma Allah mai ba da labari ne. Zai kiyama zai ce wani na aikata kaza da kaza a lokacin kaza, me na san da shi kuma ko kuma kin yi aiki kaza a lokacin kaza na san da da cewa mutane ba su yi ba a wannan. Wato ma'ana dai za a biya mutum abin da ya aikata wa Allah. Ko kana ganin mutane ba su yi ba, Allah ya gani. Dama kuma shi ne zai ba ka. Saboda kana yi ne saboda Allah. You do the charity, you receive a reward. It's okay. Because Allah said, when you iman, there is no that
Because that will make Allah
That to protect you from evil of the servant, so that that charity will be carried for the sake of Allah. You will not follow it with anything that will be as if you are doing the minders of so, or you are doing it for the sake of people to see. That is idea. So for you to qualify that, you give it secretly, will be better. And then you give it to the poor, and give it to the poor, desperate need of it, it will be better. When you come to the answer these days, Allah subhanahu wa ta'ala will wipe out his face from you, or from the other person, Allah subhanahu wa ta'ala will forgive you your previous And Allah subhanahu wa ta'ala is aware of what you're doing, and hereafter He will inform you with full information of what you have done. Wannan aya ita ma tana nuna mana da cewa bi kyautata, amma idan son samu ne, yi a ɓoye shi ya fi. Duk da cewa za ka iya yin sadaka a fili ko kyauta a fili. Kana iya kyauta a fili ko sadaka a fili ko samu. Amma ka ɓoye za ka fi samun lafiya. Shi ɗan ba zai samu dama da zai sa a yi ba, wato yin riya ba. Saboda haka yake cewa kuma idan kun ɓoye, ko fakirai ne, wato wanda suka ci abinci. Wannan yasa Allah ya kankare muku miyagun ayyukan laifukan da kuke aikata ko ƙananan zunubai. Wanda ce, in kun san da bayarwa, kuma suna nufin ƙananan zunubai. To za a kankare muku ƙananan da kuma manyan. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah kuma mai ba da labarin ne game da abin da ya san abin da kuke yi, kuma ba ku labarin abin da kuke yi ɗin nan, da kuma cewa da abin da kuke yi bai zo maka ba ko kuma a'a ya zo maka. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ranar kiyama ɗaya daga cikin shi ne shugaba na ƙwarai. Shugaba na ƙwarai ya samu inuwa a ƙarƙashin al'arshi Allah. Na biyu kuma shi ne matashin da ya taso a rayuwarsa yana mai tsoron Allah, ya taso bai zama ɗan iskan matashi. Yanzu Allah ya lalata kuma shi ɗan ya tashi amma ya kuɓuce daga tuba daga zama ɗan iska ya zama nagari. An gane ba ya tuba ya daina iskanci. To har ya ci gaba da rayuwa, ya kuma cikin samun wannan amma shiga cikin wato inuwar al'arshin Ubangiji. Ko kuma mutum uku, mutum biyu kai masu son juna domin Allah, haɗuwa a bisa wannan suna son junansu don Allah tsakanin da Allah. Kowa yana son ɗan uwansa saboda ya sa kai ma yana son ka zama da shi. Ko kuma yana son ka saboda kai ne mai wato mai ji tsoron Allah, shi ma yake son ka saboda rayuwar shi. Awa da ko ba ku ne kuma da wannan. Ko kuma mutumin da ya zama ko da yaushe yana masallaci, ko kuma daga an kira sallah zai tafi masallaci. Ko kuma wani ya tafi masallaci na ba da masallaci. Ba a yi shi a kira sallah. Ba ku da masallaci ne ba.
Wato wanda bai wasa da zuwa masallaci don ibada da wanda. Sannan kuma da mutumin da ya tuna da Allah gobe har idanunsa sun ya gano da girman Allah har sai ya ci da hawaye saboda tuno. Sannan na shida shi ne mutumin da yake ya ƙi ansa gayyata ko kiran wata mata kyakkyawa, manyan mutane da masu mulki ko masu dukiya, kuma mai kyau, ta neme shi ya zo ya yi zina da ita. Daga shi sai ta ba kowa, ta nemi ya zo ya yi zina da ita, daga shi ya nuna ma Allah ya ce ya ke ni ina jin tsoron Allah rabbul alamin. Saboda haka sai ya ƙi ansa wannan abin da nema, ya aikata wannan sannan da ya so ya yi. Mutum da ya wannan ya cancanci ya kuma ya yi aikin da Allah ya sa shi, darajar shi ta kai tana cikin mutane masu daraja a gobe kiyama. Na bakwai, mutumin da yake ya ba da sadaka, ya ɓoye sadaka ta inda hannunsa na hagu bai san dama ya miƙa ba. Wato abin da ake nufi, wanda ya fi kusanci da shi ma bai san ya ba da sadaka ba. Wanda ma ya fi kusanci da shi ya ba shi labari. Daga shi sai Allah kaɗai ya san ya yi wannan. Sai wanda kuma aka yi wannan aikin, shi ma yana daga cikin aikin da Allah ke so, shi ne can da yake cewa, in tubudu sadaqati wa in tukhfuha, mahallin shahid a nan shi ne mutumin da ya ba da sadaka ya ɓoye ta. Sai ya ɓoye ta, kamar yadda aka ce, wa in tukhfuha, idan kuka ɓoye ta, ita sadaka ɗin, ba tare da an san ma an ba da ba. To a wannan lokacin za ku girma, za ku samu lada. Amma ko a cikin ne za ka samu lada. Ko a cikin ce ba fi sabilillah ba, shi kuma bai iya ba, sai ba ya samu lada ba. Mutum ya bayar da ita don ya sa mutane su ma su yi, ba da ya yi ba, ya taimaki addini. Wato ya abu mai kyau. Don ya yi ne ma don wani su ma su yi. Saboda haka bai yi laifi ba. What we are saying is that giving charity, as we said earlier, is giving it, the first instance is that you are liberty, you are free to give out the our charity, like you give it out openly, no problem in that. That's what we are doing. To find you don't have to make others do the same, you want to encourage them. Again, that will even be a kind of, or more works to work, because doing that will make others to do also. So there will be more reward. But still, if you give the charity secretly, you give it out secretly, without making others to see or to know about it, it will be better. That is what Allah told us. So there is a hadith from Bukhari and Muslim. On the day of judgment, as narrated by Abu Hurairah radiallahu anhu, the Messenger told them that on the day of resurrection, Shade seven people. Shade of his own. One of them is a just ruler, a ruler that is a good ruler who knows what leadership is all about, and also who is carrying out activities according to the law. A ruler that is justified, because Allah told us, "إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها." To give back trust to وإذا حكمتم بين الناس, and that if you are judging between people, you should do justice. To such a ruler will be the first person that will be under the shade on him through which there will be no shade at all except that of the The second person is the youth who has been brought up in the worship of Allah right from childhood, is always attaching himself to the work of Allah subhanahu wa ta'ala, always in the mosque, always following Islam, or his senior brother into sin, or he is always attaching himself to the religious activities. That person will be among the people that will The third is two persons who love each other. They love Allah and they love themselves. They meet and heart in Allah's cause. So, they love each other not for any material gain, not for the purpose of love that will make them prevent us from that. The fourth is a man whose heart is attached to the masjid. From the time he departs, he looks out for the masjid, he will still come out to masjid when the prayer is being called. Or he is always in the masjid doing one thing or the other, or devoting himself to a serious task such as prayer or mentioning of the Lord. The next is a person who remembers Allah is alone, and he remembers Allah subhanahu wa ta'ala, and his eyes are then filled with tears. He remembers Allah subhanahu wa ta'ala. Because of the fear he has of Allah, he started crying. So that will be among the people that will enjoy that favor. The sixth is a man who is preaching the cause of a charity of noble dress, with intercourse, with love, and says, "I fear Allah." That will be among the people that will enjoy be under the shade of Allah. His charity or charitable deeds so secretly that his left hand does not know what his right hand does. To the nearest person in his family or his relations, but not aware of what let him know what the way of That is the meaning of saying that the left hand doesn't know what the right hand. Inshallah, we will get Allah will give us.
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم، ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Farisma Hausa TV sabuwar tasha 'yar yayi, tasha mai tafiya da zamani domin 'yan zamani da take samar da shirye-shirye a manhajar YouTube, ɓangaren karatun malaman sunna, karatun Alƙur'ani mai girma, koyarwa na addinin Musulunci, har ma da darussan yara ƙanana da dai sauransu. A Farisma Hausa TV za ku samu abubuwa da za su amfane ku a rayuwanku, su amfane ku a nan duniya har ma da gobe alkiyama. A Farisma Hausa TV, tasha da gurinta al'umma da take domin al'umma, saboda neman dacewa. Garzaya manhajar YouTube a wayarka ta hannu, ka shiga alamar search, ka nemi Farisma Hausa TV. Bayan ka neme ta, ka danna alamar ƙaraurawa domin samun shirye-shiryen wannan tasha a koda yaushe. Kasance da Farisma Hausa TV domin amfanin.